إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, wadda ta yi daidai da 2 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda kuma ina jin shi yayi daidai da 10 ga watan 5 a haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da ‘yan uwa a wannan majalisi nawa mai albarka, a daidai wannan masallaci, kuma a wannan gida da muke gabatar da wannan karatu kan sabon titin hanyar Ɗanku da Sabuwa, a gidan wannan dattijo Buhari mai bulo canda, yanzu kuma ya koma ya canza ya zama mai ruwa. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ma rayuwar wannan dattijo albarka, ya ba shi hankuri da mu, ya kuma ba shi ladar ababen da ake gabatarwa na ayyukan alkhairi a wannan gidan nashi. Muna ƙara roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun namu, ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fassara abin da yake daidai, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa. Inda aka ba mu umarni, Allah ya ba mu ikon biyan wannan umarnin. Inda kuma aka hana mu, Allah ya ba mu ikon hannuwa daga abin da Allah Ta'ala ya hana mu. Muna cikin Kitabu Siyami. Mun yi bayanai daban-daban dangane da abin da ya shafi azumi a shekaran jiya, wanda aka yadda musulmi ya yi ya samu lada, da kuma wanda ba a yadda ya yi shi ba, in ya yi shi ba zai samu lada ba. Har ma kai ƙarshen wannan babe da yake bayani dangane da azumin da an kaso da kuma azumin da ba a so, wanda a yau za mu tashi babe na shidda a cikin wannan Kitabu Asiyam. Kitabu Siyami, a cikinsa za mu karanta babul khamis, wanda ke bayani fil i'tikafi, dangane da i'tikafi. Menene i'tikafi? Menene hukuncin i'tikafi? Menene hikimar da tassa aka sunnanta i'tikafi? Kuma menene mutum zai samu idan ya i'tikafi? Sannan menene matsayin i'tikafi? Malai ke cewa wa fihi masailun. A cikin wannan babe na biyar da ke bayani akan itikafi, malai ya ce akwai mas'aloli, ma'ana akwai ababen da ake so a karantar da kai ƙarƙashin wannan babi. Sai malai ya ce mas'ala ta farko, ta'riful itikafi wa hukmuhu, bayyana maka menene ma'anar itikafi, domin kalmar itikafi kalma ce ta Larabci, an gane ko? Ba Hausa ce ba. Abinda ake ne da itikafi a Hausance shine zama cikin masallaci don yin ibada, an gane ko? Kun ga bai da wani suna takamamme a yaren Hausa, amma dai a Larabci ana kiran shi al-i'tikaf, an gane ko? To menene ta'arifin sa? Menene ma'anar da shari'a ta bashi? Sannan menene ma'anar da yaren Larabci suka ba wannan kalma kahin zakuwar musulunci, balantana har a samu itikafi? Tunda yare ne Larabci, shi ko yare na Larabci ya riga wannan shari'a ta mu ta musulunci, an gane ko? To menene ma'anarsa a yare Larabci, kuma menene ma'anarsa a yare na shari'a?
Sai mana ya ce al-i'tikafu fil lugha, abinda ake da itikafi a yaren Larabci shine luzumu shay'i wa hafsun nafsi alaihi, lazimtar wani abu da kuma kange rayuwarka a kansa. Ka lazimci wani aiki ko wani abu ka nace a kansa, an gane ko? Kuma ka ainihin kange rayuwarka, ka ɗaure ta akan aiwatar da wannan aiki ko akan wannan abin, an gane ko? To da kayi wannan sai Laraba su ya kayi itikafi, an gane ko? Idan kan lazimci wani abu kuma ka kange rayuwarka akan shi, kan nace akan sa, to sai a ce ka itikafi a yaren Larabci, an gane ko? To amma a yaren shari'a, da shari'ar Musulunci ta zo ta ɗauki wannan kalma ta yi amfani da ita a Musulunci, ta yi amfani da ita a ainihin shari'a, sai ta ba ta wata ma'ana, gamsassan ma'ana, an gane ko? Sai malamai suka ce wa fi shar'i luzumul muslimi al-mumayyiz masjidan li ta'ati Allahi azza wa jalla, shine lazimtar da musulmi zai wa, kuma ko musulmi al-mumayyiz wanda ya kai shekarun mayyizewa, ba balagagge ba, domin shi itikafi malama suka ce ko wanda bai balaga ba ya halatta ya itikafi, an gane ko? Don haka sai malai kawo kalmar al-mumayyiz, ma'ana mutumin da yake iya bambanta alkhairi da sharri, mutumin da yake ya kai shekarun da zai iya bambanta sharri da alkhairi, ya kai shekarun da yake bambanta mummuna da ainihin abin ƙwarai, an gane ko? Shine shekarun tamyizi, suka ce daga shekara 7 ko 8 zuwa shekarun balaga, an gane ko? To shine mutum musulmi wanda ya kai wa'annan shekaru ya lazimci masallaci, an gane ko? Ba kuma dan komai ya lazimce shi ba, li ta'atillahi azza wa jalla, sai dan yi wa Allah da'a mai girma ɗaukaka. Ya zo ya shige cikin masallaci, ya kuma nace akan zama cikin masallaci saboda kawai ya yi wa Allah da'a a cikin masallacin. Kenan duk wani abin da ake kira aiki ne da Allah ke so, aiki ne da Allah yake maraba da shi, aiki ne da Allah ya yarda da shi, to zai aikata shi a cikin wannan masallaci saboda ya ƙara samun kusanci ga Allah. Haka shine fassarar da malamai suka wa wannan ma'ana ta itikafi. Mutum musulmi wanda ya kai shekarun tamyizi ya lazimci masallaci saboda ƙoƙarin yi wa Allah da'a. Don haka wanda ya itikafi za a same shi yana yawan karanta Alƙur'ani. Don me? Saboda karatun Alƙur'ani wani nau'i ne da yake nuna da'a zuwa ga Allah. An gane ko? Za ka same shi yana azumi, za ka same shi yana salatin annabi, za ka same shi yana istighfari, za ka same yana ayyuka daban-daban a cikin masallacin nan saboda ya neme yadda Allah da wayannan ayyukan. To malam ce shine ma'anar wannan. To sai malam ce menene hukuncin nashi? Kowane irin aiki idan ka san ma'anarsa a shari'a, to akwai buƙatar ka san menene hukuncinsa. Akwai wani aiki da za ka yi, hukuncinsa an so ka yi wannan aiki, in ka yi za a baka lada, in baka yi ba kuma ba a baka zunubi. Akwai wanda aiki ne ana son ka yi shi, in ka yi shi wato kusan ka ɗauke wajibi, abinda Allah ya wajabta mana ka yi hukuncinsa wajibi ne, in ka yi za ka samu lada, in baka yi ba kuma Allah zai kama kan laifi. An gane ko? Akwai aikin da kuma yake shi sunna ne kawai, in ka yi za ka samu lada, shi ma in ba za ka yi ba ba za a kama kan laifi ba. To shine malamai duk lokacin da suka kawo bayani akan wani aiki, in suka yi bayanin ma'ana aikin sai su kuma su kawo hukuncin wannan aikin. Shine sai malamai ya ce hukumuhu, hukuncin wannan ainihin watan itikafi menene hukuncinsa? Wa huwa sunnatun wa qurbatun ila Allah ta'ala liqawlihi azza wa jalla an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Mala ya ce sunna ce itikafi, zama cikin masallaci saboda yi wa Allah da'a ba wajibi ne ba. Inda wajibi ne To in baka yi ba za ka samu zunubi. An gane ko? To amma sai malam ce sunnatun, sunna ce ta annabi. In ka yi za a baka lada, in baka yi ba kuma baka da laifi. Shine sa za ka ga a azumi in ka lisa mutum 1000, da wahala ka samu mutum 30 masu itikafi. Duka saura ba su itikafi. Don mi? Saboda sunna ce. Wa qurbatun, kuma wani aiki ne da yake kusantar da bawa zuwa ga Allah. An gane ko? Sunna ce kuma aiki ne da zai ƙara kusantar da kai ga Allah. In ka yi shi Allah zai soka. Saboda mi? Saboda za ka yi zikiri, za ka karanta alkur'ani, za ka yi sallah, za ka yi azumi. Duka wa'annan aika kuma suna sa Allah ya so bawa in bawa ya aiwatar da su. To sai mana ya ce saboda faɗin Allah ta'ala da yake cewa wa ahidina ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Allah ya ce mun yi alƙawali da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail. Kun san su ne waɗanda suka gina Ka'aba ko? Annabi Ibrahim shine wanda ya gina Ka'aba tare da ɗansa Annabi Ismail. Allah ya ce to bayan sun ƙara gina Ka'aba, mun yi alƙawali da su, mun umurce su da cewa an tahira baitiya, ku tsalkake ɗakina. Wani ɗaki? Ɗakin da kun ka gina da kai da ɗanka Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, ku tsalkake shi. Ashe daga wannan ake nuna maka cewa shi ɗakin Allah ana so a tsarkake shi. Ku tsarkake ɗaki na litta'ifina, saboda masu ƙoƙarin kewaye wannan ɗaki na Allah. Kun gane ko? Saboda suke zuwa suna ɗawafi, ɗawafin umra, ɗawafin aikin hajji, ɗawafin nafila. To saboda bayan Allah da suke kai kawo suna zagayen ɗaki nawa, Allah ya ce ma Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su yi ƙoƙarin tsarkake wannan ɗakin. Ba dan su ba kawai, sai Allah ya ce wal akifina, saboda masu zama a cikin masallaci saboda yi wa Allah da'a. Al'akifina ai al-mu'takif, an gane ko? Saboda wanda yake itikafi. Ma'ana itikafi kuma wanda yake zama cikin masallaci saboda yi wa Allah da'a. To ya Annabi Ibrahim da Ismail, ku tsarkake ɗaki na saboda waɗanda suke zama cikin masallaci don yi wa Allah da'a, saboda masu yin itikafi. Sai Allah ya ce war ruk'i sujud, kuma saboda masu yawan ruku'i da sujuda a cikin masallaci. Mala ya ce wannan shine mahallin shahid. Wa hadhihi al-aya, mala ya ce wannan aya dalilun ala mashru'iyyatihi, dalili ne ƙarara wanda ya zo ya bayyanar da cewa lalle an shar'anta wannan itikafi, tunda Allah ya ambaci masu itikafi cikin waɗanda Allah ya ce a gyara masallaci, a tsarkake musu masallaci saboda waɗanda suke itikafi a cikinsa. Kenan inda ba a shar'anta shi ba, da Allah bai ce a gyara masallaci saboda su ba. Kun gane ko? Allah ta'ala ya taimake mu. Sai mala ya ce hatta fil umami sabiqa, wannan an shar'anta itikafi ba gare mu al'umma Annabi Muhammad ba kawai, ba mu kadai ne aka sunnanta ma yin itikafi ba. Mala ya ce hatta fil umami sabiqa, har al'ummomin da suka gabace mu su ma an yadda su zauna cikin masallaci saboda bauta ma Allah, saboda yin da'a ga Allah. An gane ko? Ina abin da ke tabbatar da wannan? Yace wa qaulihi ta'ala wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Allah ya ce wala tubashiruhunna, kar ku rungumi iyalanku, ku zauna da su, ku yi mu'amala da su ta aure, wa antum akifuna, alhali kuna masu yin itikafi fil masajidi, a cikin masallacin ne. An gane ko? Anan ma Allah ya sake maimaita kalmar itikafi. Malam ya kawo wannan aya saboda ya kafa mana dalili akan cewa ai kenan Allah ya san zaman itikafi, ya shar'anta shi. Saboda haka Allah yake gaya masa habbai cewa kar su rungumi matansu a lokacin da suke itikafi a cikin masallacin ne. An gane ko? Wannan dalili ne na Alƙur'ani, sai kuma dalili ne sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Aisha Ummul mu'minina annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam tace manzon Allah kana ya'takifu al-ashr al-awakhir, ya kasance na itikafin Goman ƙarshe min Ramadan, na Ramadan. Idan azumin Ramadan ya zo, Annabi yakan tattare da shi da iyalansa ma da yaransa, wasu lokuta har da ainihin sauran mata, sai a je masallaci da su domin gabatar da wannan ibada ta lazumtar masallaci. An gane ko? Wa ke faɗin wannan? Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah ya kasance yana itikafi a goman ƙarshe na Ramadan saboda falalar wa'annan kwanakin. Sai manzon Allah ya tare a masallaci. Kuma haka manzon Allah yake yi duk shekara. Duk watan Ramadan na Allah da ya zo, sai manzon Allah ya tattare masallaci a goman ƙarshe, yana bauta ma Allah a cikin wa'annan kwanaki, hatta tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi rayuwarsa yana wannan aiki. Sahabbai su ma tare da su yake yi. An gane ko? Kuma bayan mutuwarsa sahabbai sun nace sun ci gaba da irin wannan aiki. Wannan shi ya tabbatar da shar'anci akan wannan wato itikafi. Wa ajma'al muslimuna, mala ya ce musulmai sun haɗu. In aka ce musulmai, ana nuhin manyan malamai magabata. An gane ko? Musamman daga cikinsu akwai ashabul mazahib, irin su ainihin Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad da sauran ire-irensu. Duka mala ya ce sun haɗu ala mashru'iyyati, akan cewa an shar'anta itikafi. Shari'a ta yadda bawan Allah ya lazumci masallaci saboda yi wa Allah da'a, ya bauta ma Allah. Wa annahu sunnatun, kuma dukkanin sun yi ittifaqi cewa shi itikafi sunnar Annabi ce. An gane ko? Ba wajibi ne ba. La yajibu alal mar'i, baya wajaba akan mutum, sunna ce, baya wajaba, ba a ce dole sai kai ba. Illa an yujabahu ala nafsihi ka an yanzurahu, sai inda mutum ya wajabta ma kansa itikafi. Asalin itikafi sunna ce, in kai za a baka lada, amma yayin da kan lazimta ma kanka, kan wajabta ma kanka, shine kamar kai alwashi, ka ce lalle na yi alƙawali, idan wannan wata na Zulqa'ada ya zo ko Zulhajji ya zo, Allah ya hore min, ya yassare min, matata tana da ciki, Allah ya saukar da ita lahiya, Allah ya hore min abin zan yi hidima, na yi wa Allah alƙawali zan yi itikafin kwana 3. To in Allah ya saukar da matarka lafiya, kuma ya hore ma abin da ka yi hidima lafiya, to wannan itikafin ya zamo wajibi yanzu, ya tashi daga sunnar Annabi ya koma wajibi. Don mi? Kai ne ka alƙawlanta ma Allah, ka wajibta ma kanka shi. Shi ko alƙawalin Allah ya an ka yi shi, wallahi sai an cika shi. Malamai suka ce ko ka mutu, sai iyalanka sun yi maka wannan itikafi. An gane ko? In azumi ne kai alƙawali, kace na yi wa Allah alƙawali akan wani abin da kake tunanin Allah ya maka, kace lalle in Allah ya maka wannan abin, ka yi ma Allah alƙawalin za ka yi azumin kwana 3. To malama suka ce wannan azumi ne kaɗai an ka wajabta cewa ko da ka mutu sai an ranka shi. Amma da a ce kana azumin Ramadan, kana cikin ne sai Allah ka rayuwarka, saura kwana 5 ko saura kwana 10 sai Allah ka rayuwarka, to ba a cewa sai an ranka ma wannan azumin, iyalanka sun ranka maka shi. A'a, Allah da ya halicce ka shi ya kashe gabanin azumin ya ƙare. In gane ko? Shi ba a ranka shi. Amma azumin da ka yi alwashi, to wannan ka wajabta ma kanka cewa lalle za ka yi shi, kuma ka yi wa Allah alƙawali, wannan alƙawali tsakaninka da Allah, to sai ka cika shi. In na kuɗi ne, sai an ɗiba cikin kuɗinka an cika wannan alwashin. An gane ko? In na ibada ne, sai an sa iyalanka sun cika wannan ibada. In kuma kana raye, sai ka cika wannan alwashin da kawo Allah. To shine malai ya ce itikafi ba wajibi ne ba, sai lokacin da mutum ya wajabta ma kansa shi. Kai yi ma Allah alƙawari cewa za ka yi itikafi, to kuma wannan za ka yi shi dole. Allah ya gafarta mana. Sai malai ya ce a wannan shi kaɗai ne wajibi, amma fa thabatat sunniyatul itikaf. Mala ya ce sunnar itikafi ta tabbata, wa mashru'iyyatuhu, kuma shar'anci itikafi ya tabbata, bil kitabi was sunnati wal ijma'. Qur'ani ya tabbatar da matsayin itikafi, sunna ma ta Annabi ta tabbatar da matsayin itikafi, ijma'i kuma na malamai sun haɗu akan cewa duka dai shi itikafi sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai in akan wancan abin ya zo, ma'ana kayi ma Allah alƙawari, wannan kuma ya tashi daga sunna ya koma wajibi. Allah ya gafarta mana. Sai mala ya ce al mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, shurutul i'tikaf, sharuɗan i'tikafi.
Shi itikafi ainihin baya halatta, baya tabbatuwa sai ya cika wa'annan sharuɗa. In aka ce sharaɗi, mun sha muku bayani cewa wani abu ne da ake son ya kammala takwan kafin aikin da yake zama sharaɗi a cikinsa ya tabbata. Sai wannan sharaɗin ya tabbata sannan aikin zai tabbata. To shi itikafi akwai sharuɗan da ake lura da su, sai sun tabbata sannan za ka yi itikafi, sannan Allah zai karɓi abin da za ka yi cikin itikafi. Idan ba a samu wa'annan sharuɗa sun tabbata ba, to itikafi bai tabbata. ‘Yan uwa, na farko mala ya ce an yakuna al-mu'takifu musliman mumayyizan aqilan, fala yasiffu al-i'tikafu min al-kafir wala al-majnun wala as-sabiy ghayr al-mumayyiz. Amma al-bulugh والذكورية فلا يشترطان، فيصح الاعتكاف من غير البالغ إذا كان مميزا، وكذلك من الأنثى. ما لا شرط إنه هرقشني أن يكون المؤتكف، wanda zai itikafi dole ya kasance musliman, musulmi ne. An gane ko? To ai dama dukkan sharuɗa ayyukan ibada dole ka zama musulmi, saboda kai in ba musulmi ba, wani aiki wanda zaka yi Allah ya karɓa. Mun sha karanta ayoyin Alqur'ani ko, cewa manzon Allah sallallahu alaihi, cewa Allah ta'ala ya ce: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura." Kuma ai Allah tabaraka ta'ala: "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Duka aiki na Allah, Allah baya karɓa sai aikin da ya bijiro daga mai jin tsoron Allah, mai imani kenan, musulmi. To yanda an ce kai ba musulmi ne ba, duk aikin da kai Allah ba zai karɓe shi ba. In kai aikin alkhairi ma, za a mai san ne cikin dukiyarka. An gane ko? Cikin dukiyarka ne za a mai san ma wannan aiki na alkhairi, amma Allah ba zai karɓe shi ba ya baka sakamakon lada. Saboda me? Saboda Allah baya karɓa aiki sai daga mai imani. Kai ko baka ma shigo musulunci balle kai imani. Allah ya gafarta mana. Shine sai malai ce dole ya kasance musulmi, mumayyizan, kuma wanda ya kai shekarun tamyizi, daga shekara 7 abin da ya sama, lokacin da kake iya bambanta halal da haram, ko kake iya bambanta abin ƙwarai da abin da yake mummuna, ko alkhairi ko sharri. An gane ko? Yaro ƙarami wanda baya da hankali, to shi wayannan ayyukan Allah bai dora masa shi ba, kamar yadda ya tabbata hadisi. Sai mala ya ce fala yasihhu al-i'tikafu min al-kafir. Itikafi baya halatta, baya tabbatuwa daga kafiri. In kafiri ya itikafi ba a karɓa, dan itikafi ibada ce, shi ko ibada in ta hito daga kafiri Allah baya so. Walal majnun, kuma Allah baya karɓar ibada daga ainihin mahaukaci. Haka yaro wanda bai kai wa'annan shekarun ba tamkar mahaukaci yake. Shi ko mahaukaci da yaro ƙarami da wanda ke kwana, Allah ya ɗauki alƙalami a kansu, Allah baya rubuta komai a kansu. An gane ko? Baya rubuta alkhairi, baya rubuta sharri a kansu. Wala sabiyu, haka nan ma ba a karɓa aiki daga ainihin ƙaramin yaro, ghairal mumayyiz, wanda bai kai wa'annan shekaru na tamyizi ba. An gane ko? Wa kadhalika min al-unsa, haka nan ma daga ainihin na ƙetare. Amma al-bulugh, sai malaci amma ita balaga, cewa sai mutum ya balaga, wadhukuriya, ko a ce a'a sai namiji, fala yushtaratani, ba sa zamowa sharadi a cikin ingancin itikafi. Ba inda an ce ba wanda ke itikafi a karɓa sai namiji, ko mace ma ta yi itikafi Allah zai karɓa. In gane ko? Idan dai ta cika sharuɗanta ita mace nan itikafi, ta yi itikafi, Allah zai karɓa. An gane ko? In ko ba cika sharuɗa ba, to wannan kaga ko ta itikafi ba ta karɓa, ba a karɓa. Daga cikin sharuɗa dole ya zamanto an samu izini daga wanda ya aje ta. An gane ko? Sannan kuma ya zamanto akwai inda aka keɓance musu, ba sa cuɗanyewa tsakanin maza da mata, da sauran da ire-iren sharuɗan da malamai suka kawo. To in ta cika wannan sharuɗa ta yi itikafi, Allah zai karɓa. An gane ko? Ba a ce dole sai baligi ba. In dai ka kai shekarun da kake iya bambanta abin ƙwarai da mummuna, ka kai shekarun tamyizi, to za ka yi itikafi, Allah ya karɓa. Shine mala ya ce fa yasihhu al-i'tikaf, da haka itikafi yana halatta, yana inganta, min ghairi baligi, ko daga wanda ba baligi ba, idza kana mumayyizan, inda ya kai wa'ancan shekarun da mun kai muku bayani. Wa kadhalika min al-unsa, haka nan ma itikafi ya halatta a yi shi daga mace, in ta yi Allah zai karɓa, in dai ta cika wa'ancan sharuɗa.
Mala ya ce sharaɗi na biyu, bayan ka zama musulmi mai hankali, an gane ko, ba mahaukaci ba, to sharaɗi na biyu shine ya zamanto anniya, ya zamanto kai da kanka ne kai niyya aiwatar da wannan aiki, ba wanda ya cilasta maka ba, ba wanda ya matsa maka ba, a kai ne ka zaɓi kai wannan aiki saboda neman niyyar tsintsa don Allah, don ka nemi yadda Allah. Kuma ba su masu irin wannan aikin, ko kuma kayi wata yaudara, ba ka son a gane ka, sai a kuma ka shige cikin masallaci ka ɓoye ka yi tikafi, ka canye saifan mutane, duk inda ka zo ana kiran ka, sai ka ce to bari in koma masallaci in kwanci in yi tikafi. Wallahi wannan itikafi akwai gyara gare shi. Mahitawa mahita kan ka bi kuɗin mutane ka ba su. Eh, to kaga shi ma yaudara ta aiko tun farko wata shi kayan mutane, balantana shi ɓoye cikin masallaci shi itikafi. Ina da zaran duk je tela itikafi, ka san akwai abin da shari'a. Babu telan da kai itikafi ƙasar ga, in dai ka ga ya itikafi to akwai abin da shari'a. Shi laɓe muku ne kawai da itikafi, tunda itikafi ai ba sai kwana 10 ba. Yana yawa kila ya ga sallah ta wada mini kuma ga kayan, sai ya ce to ni wallahi kwana 3 da ma na saba da itikafi, sai ya tsere shi itikafi. Da ka zo an ka tambaya an ce mutum na tela na itikafi, ai ga shi kenan. Sai ka ce to Allah ya sauka, bari in ta yin bidi jallabiya. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyat. Kowane irin aiki yana tare da niyya. Allah yana karɓar sa ne idan an yi niyya kyakkyawa, idan an yi niyya an tsarkake niyyar, an yi don Allah, to sannan Allah yake karɓa. Fayanwi almu'takif, mai itikafi zai yi niyya. Niyyar mi zai yi? Luzumi mu'takifihi, lazimtar inda zai itikafi. Zai yi wannan niyyar cewa zai lazimci wannan wurin qurbatan, saboda neman kusanta zuwa ga Allah, wa ta'abbudan lillahi azza wa jalla, saboda kuma bautar Allah madaukakin sarki. To kaji, in yayi niyyar, cikin niyyar zai yi dole ya kudurta cewa zai lazimci masallaci saboda neman kusanta zuwa ga Allah. To kaga ganin shi wanda ya lazimci kafi bai itikafi ba. Sharadi na uku daga cikin sharadin itikafi, an yakuna al-i'tikafu fi masjidin. Dole itikafi ya zama cikin masallaci. Baka keɓance wani ɗaki cikin gidanka, a tambaye ka wani ya an kai kwana aka ga wallahi itikafi nake cikin gidana. An gane ko? Wallahi ba itikafi ne ba. Dole itikafi a yi cikin masallaci. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. To kai ko ka shiga cikin ɗakin ka, ka yi kwana 3 kana ibada, ka ce itikafi, wannan sunan ta halwa, ka dai kawai keɓance kanka ne kawai, amma dai ba itikafi ne ba. An gane ko? Li qaulihi ta'ala wa antum akifuna fil masajid. Mun karanta wannan ayat kenan ko? Sai malai ya ce wa li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, saboda wanda ya fara itikafin shine annabi. Kuma annabi na da gida ko ba da gida? Ba taɓa samun cewa ya shige cikin gidansa ya wannan itikafin ba. Aisha ta ba da labari, tarewa yake masallaci, wanda ke son ganin sa ma takan zo masallaci ne ta gan shi. Ya tabbata manzon Allah yana itikafi, matarsa Hafsa ta je ta kai mai ziyara a masallaci yana itikafi. Bayan ya ƙare, sun ƙare hira da suke yi, sai manzon Allah ya rakota. Da ya rakota sai ya tsaya suna hira kamin su rabu. Sai wasu mutane suka dunano cikin duhu, sai sun galin kai manzon Allah tare da wannan matar. Sai suka yi sauri su hakuma suka yi gudu. Sai manzon Allah ce kai ku zo, ku zo. An gane ko? Sai suka zo. Sai ce to wannan Hafsa ce matata. Suka ce subhanallah ya manzo Allah. Sai suka ce, sai manzo Allah ce a'a, ina jin tsoron shedan ya jefa muku wani tunani sai ku halaka. Ya yi kila shedan ya jefa muku tunanin cewa kun ga manzo Allah tare da wata mata. Zargin manzo Allah akwai abin da yake zama muni? Eh? Don haka sai manzo Allah ya cire musu wannan shubhar, wannan abin. To in manzo Allah ma yana gudun wani ya zarge shi, ina gare ka? Ka zo ka tsaya wurin mugun abu ka ce ba a zargin ka kai awwa. Malamai suka ce man waqafa mawqifu tuhimma fala yalumanna man afa adanna lahu ko? Suka ce duk wanda ya tsaya wurin da ya kamata a tuhunce shi, To kar ya ga laihin kowa dan ya tuhumce shi ko dan ya jifa mai wannan kalmar. Don haka yi ƙoƙari komi zaman ka mutumin kirki ka kauce ma inda za a zargin ka. Kullum sai a gane ka bakin garkar gidan giya tsaye. Kuma ka ce ba a tuhumar ka. Eh? In an gane ka yi uzuri ne kila ka zo neman wani, to gobe bai kamata a ganka ba. Suna kan ga in dai mutumin kirki kake, to kar ma ka tsaya inda zaka jiha mutane tunanin a zarge ka. Manzon Allah ya ce ku zo wance ce. Ai manzon Allah shi yafi kowa tsarki, shi yafi kowa zamowa mutumin kirki. Amma kuma tare da hakan ga ya ce ina jin tsoron shi ɗan kada ya jefa muku wani abu a cikin zuciya. Ai ko da baka faɗi ba gehe shi ɗaya ya jefa ma cewa ai ka gan shi da kaza, kaga an halaka. To Allah ya kare mu. To wannan shi yana cewa kenan manzo Allah ya itikafi gida yake yi. Idan ma akwai mai buƙatar ganin sa ko ta yi wani dumi da shi, ta kan iske ne masallaci ta same shi dan ta yi dumin da take da shi. An gane ko? To wannan shine abin da ya tabbata. Sai ma da ya ce an yakuna al-i'tikaf fi masjid hayth wa li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, saboda aikin manzon Allah haythu kana ya'takifu fil masjid, ta yadda manzon Allah ya kasance na itikafi ne cikin masallaci. Wa lam yunqal anhu annahu i'takafa fi ghairihi, ba a taba ciratowa daga manzon Allah cewa manzon Allah an samu ya itikafi a cikin wani wuri ba inda ba masallaci ba. Dan haka dole itikafi ya zama masallaci. Wasu ma sun tabbatar da ko masallacin ya zama masallaci jami'i na juma'a. An gane ko? Duk da sun halatta a yi shi ko da ba cikin masallacin jami'i ba, amma dai an fi so ya zama cikin masallaci wanda ake juma'a. An gane ko? Sai ma ce sharadi na huɗu, an yakuna al-masjidu alladhi ya'takifu fihi tuqamu fihi salatul jama'a. Ya zama masallacin da zaka yi itikafi kuma ana sallar jam'i a cikin wannan masallacin. An gane ko? Kar ka samu wani mataccen masallaci wanda an mamanta da shi ba a sallar jam'i a cikin sa, ka zo ka laɓe cika ciki zaka yi itikafi. To shi ko itikafin daga cikin ayyuka ana son yin sallar jam'i ko? Tunda sallar jam'i tana daga cikin ayyukan da ake so shi mai itikafi shi dinga yi. To in ka koma masallacin da ba kowa ciki, kai ɗaya zaka yi sallah, kaga kina an samu matsala. To dole masallacin da zaka yi itikafi ya zamo ana sallar jam'i a ciki. Wa dhalika idza kanat muddatu al-i'tikafi tatakhalla salatun mafruḍa. Yace idan ya zamanto muddar da ka ɗiba ta itikafi za a samu sallar farilla a ciki. An gane ko? Kun ga ini ko dare, a mafi karanci itikafi yini ɗaya ko kuma dare ɗaya za ka yi itikafi daga keto alfijiri zuwa haɗin rana, shi ɗaya ka yi itikafinsa ya halatta. Ko kuma ka yi itikafi daga farkon dare zuwa ƙarshen dare, shi ma ya halatta. Ya ce to idan itikafin da za ka yi dole sai an yi sallar farilla a ciki, to dole a samu masallacin da ake sallar farilla ciki. An gane ko? In ko lokacin da za a yi bai shahi sallar farilla ba, kamar irin farkon dare zuwa ƙarshe, to kaga wannan kuma za ka samu kai cikin itikafin ko da ba cikin wannan masallacin ba. Sai ma ya ce a wa kana al-mu'takifu mimman tajibu alaihi al-jama'a. Yace domin mai itikafi ai shi na cikin wanda wajibi ne sallar jam'i ko? To in ya kuma masallacin da ba a sallar jam'i, kaga kenan wannan wajibin ya faɗi a kansa. Sai mana ya ce wa hiya wajibatun alaihi, sallar jam'i wajibi ce a kansa. Aw takraru khuruj al-mu'takif, ko kuma ya zamo kuna kitare, li'anna al-i'tikafa fi masjidin la tuqamu fihi salatu al-jama'a yaqtadi tark al-jama'a. Malace domin yin itikafi a cikin masallacin da ba a sallar jami'i a ciki, to zai hukumta a bar wani jam'i wanda yake kuma shi wannan jam'in wajibi ne. Wa hiya wajibatun alaihi, kuma wannan jam'in wajibi ne gare shi. In ya koma masallacin da ba a sallar jam'i, to wannan zai sa wani wajibi ya faɗi a kansa. An gane ko? In ma bai faɗi ba, aw takraru khurujil mu'takif, ko kuma ya zamanto yawan hitar mai itikafi zai yawa. A ce kana sallah kana itikafi cikin wani masallaci ba sallar jam'i, amma in za sallar jam'i sai ka tashi ka tafi can bakin wurin su isa tako.
Ka yi sallah ka dawo nan ka zauna, kaga abin zai yawa. Wanda ke shi kuma yawan hitan mai itikafi ba a son sa. Da zaran yawan hitar ta yawa kuma ka kare wata ka'ida daga cikin ƙa'idar itikafi. An gane ko? Yace za a samu yawan takraru khurujul mu'takif, yawan hitan mai itikafi kulla waqatin, kowane lokacin sallar farilla. Wa hada kuma yin wannan aiki, yawan hita, yawan hite da fite na ainihin mai itikafi, yunafi al-maqsud min al-itikaf, yana kore manuhar itikafi. A shi itikafi ta an kai ka lazumci masallaci, ka tsaya tsayin daka kai tabbata Allah. To yanzu kuma wani abu ya zo wanda yake hana ma yin wannan natsuwar, haka kenan an samu matsala. Don haka ake buƙata a samu masallaci da ake jami'a cikin sa. Sai mala ya ce amma mar'atu, amma ita mace, fa yasihu i'tikafuha fi kulli masjidin, ya halatta ta yi itikafin ta a cikin kowane masallaci. An gane ko? Kowane irin masallaci, sawa'an uqimat fihi aljama'a am la, daidai ne kowane irin masallaci wanda ake sallar jam'i ko kuma ba sallar jam'i a cikin sa, in dai sunansa masallaci to ya halatta a yi sallar a itikafi a ciki. Idza lam yatarattab ala itikafiha fitnatun, amma idan ya zamanto a cikin itikafin ta ba za a samu fitina ba. Me fitina? A samu wasu abubuwa za su bijiro na saban Allah, ko daga ita ko kuma daga wanda ke kila zai sa mata ido akan wannan itikafin. Tana fitowa kila wani abu ya shiga daga wani wanda zai dinga zuwa kila inda masallacin nan dan yin wata manufa da abin da ya kama da shi. Shine malai ce sai in ya zama tofa ba za a samu wata fitina ba akan wannan itikafin nata. Tunda su kun san mata akwai abubuwa na ainihin fitintunu, ko daga wurinsu ko daga ainihin wasu in ba su ba. Sai malai ce fa in tarattaba ala dhalika fitnatun muni'at, idan ana sa ran wata fitina za ta biyo baya idan mace ta yi itikafi a masallaci na unguwarsu, ana sa ran wani abu zai fitino, zai bijiro na ainihin fitina, a samu kila wasu abubuwa sun shigo wanda shari'a ta hana, to sai malar ce muni'at, sai a hana su. Ma'ana ka hana matarka, ban yadda ba, don mi? Saboda gaskiya ba amince da wurin nan zaki itikafi ba. Wal afdalu, malaci amma abin da yafi, an yakuna al masjidu alladhi yu'takafu fihi tuqamu fihi al juma'a. Abin da yafi kuma ya zama to masallacin da za a yi itikafi ya zama ana sallar juma'a ciki. Shi wannan bai ce wajibi ne ba, wajibi ne a yi itikafi a cikin masallacin da ake jami'i, amma an so kuma ka yi itikafi a cikin masallaci jami'i wanda ake sallar juma'a a cikinsa, shi wannan an so ne. An gane ko? Lakin na zalika laysa shartan lil itikaf, amma cewa sai an samu masallacin da ake sallar juma'a wannan ba sharadi ne ba cikin itikafi. Allah ta'ala alam. An fahimci abin da malam ke ni ko? An fahimci karatun ko? Eh? An gane? Itikafi da zaka yi a cikin masallaci wajibi ne. An gane ko? Wajibi ne a yi a cikin masallaci kuma wanda ake sallar jam'i a ciki. Amma an hison ka yi itikafi a cikin masallacin da ake sallar juma'a. Shi ma malamai sun yi bayani. Ya yiwu ya zamanto itikafin ka ya shahara na juma'a. To idan kana cikin itikafin kuma sallar juma'a wajibi ce akan ka, sai ka tashi ka bar wannan masallaci ka je can wani masallaci ka sallar juma'a. To in ka yi wannan kuma wannan hitar da ka yi kuma ta karya wata manuha da ake son a samu a cikin itikafi, shine lazantar masallaci. An gane ko? Wannan shine abin da malamai suka yi bayani. Sai malamai ce sharaɗi na biyar daga cikin sharaɗin itikafi, at-taharatu min al-hadath al-akbar. Dole ya zamanto kana da tsalki. An gane ko? Kana da tsalki cikakke daga ainihin hadasi wanda yake mai girma. Ma'ana kada ya zamanto ka zo itikafi kana cikin janaba, ko ka zo itikafi, ko ki zo itikafi kina cikin jinin haila.
Ko ki zo cikin itikafi kina cikin jinin biki, wannan ya saba maƙa'ida. An gane ko? Dole ya zamanto kana da tsarki, tsarki kuma wanda yake daga hadasi babba. Menene hadasi babba? Shine hitan mani ko hitan ainihin jinin haila ko jinin biki. Ba wancan hadasi ƙarami ba, hitsari ko maziyi ko abin da kamar shi, wannan hadasul asghar ne. Shi ko akwai shi ana itikafi. Allah ta'ala ta muke mu. An gane ko? To sai mala ya ce fala yasihu al-i'tikafu al-junub, i'tikafin wanda ke cikin janaba baya halatta. Walal haidi, haka nan ma i'tikafin wanda ke cikin jinin haila, mace ba ta itikafi, ko ta yi Allah ba ya karɓa, saboda Allah ma ya hana mu shiga cikin masallaci. An gane ko? Walan nufasa'i, haka nan ma masu biki ba sa itikafi, li adami jawazi mukusi ha'ula'i fil masjid, saboda rashin halaccin zaman wa'annan cikin masallaci. Shi ko itikafi zama ne za a yi cikin masallaci a lazamci ibada, to su ko bai halatta suna cikin masallaci ba. Amma siyamu, amma azumi shi kuma falaisa bi sharɗin fil itikaf, ba sharɗi ne ba. Kar ka ɗauka cewa in zaka itikafi dole sai ka azumi, amma an fi son mai itikafi shi azumi. Amma in zaka yi itikafi gobe Asabar, to ba shar'anta ma sai ka yi azumi ba. Kana zuwa kawai ka lazimci masallaci tun daga keto alfijiri har zuwa faɗin rana, kana ta ibada, kuma sunan wannan itikafi. Kuma ka buga ƙarhe 9 ka ce a kai ma shayi mai kyau ka sha, ƙarhe 2 ko ƙarhe 1:30 ka buga ka ce imanan ta ƙara abinci, a haɗa ke ma abinci, a soyo ma kaza, a yi ma kaza, a kawo ma, a kawo masallaci kuma ci abinka. In dare yayi ka buga kuma ka ce a kawo ma. An gane ko? Ba laifi ne ba, kuma sunanka itikafi in ka yi. Amma abin da an kafi so mai itikafi yayi azumi, saboda me? Saboda shi ma wani muhimmin aiki ne da yake ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah. An gane ko? Yin azumi ɗaya, in ji manzan Allah, man sama yawman fi sabilillah, wanda duk yi azumin ɗaya rana saboda Allah, to Allah zai nisantar da fuskarsa daga wutar jahannama tsawon tahiyar shekara 70. Tsawon tafiyar shekara 70 Allah zai nisantar da fuskarka daga shiga wuta. To kuma kai ka zo ne za ka yi aiki saboda za ka yi lazanci masallaci don ka yi wa Allah da'a. To amma yakan yi kuma kila zai yi wannan aiki ne amma kuma bai da lafiyar da zai yi azumi. To ko ma dai akwai lafiyar, an ce ba dole kai ba, to balantana baka da lafiyar. An gane ko? Malai ce ba sharɗi ne ba. Don mi? Lima ruwiya an ibn Umara, saboda abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, anna Umar qala, ya ce Umar ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, inni nadartu fil jahiliya an a'takifa laylatan fil masjid al Haram. Ni fa na yi alwashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yi wa Allah alƙawali, na yi wa Allah bakance cewa lalle zan yi itikafi a masallacin Allah mai alhorma. Tun lokacin jahiliya ne wannan alwashi. Yana Madina yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wa Allah alƙawari zai je Makka, ɗakin Allah Ka'aba, yayi itikafi. An gane ko? Kuma itikafin dare ɗaya, ba yini ba, dare ɗaya. Kuma alwashi ne yawa Allah. Ya labarta ma Annabi wannan magana. Faƙala, sai manzan Allah ya ce mai, aufi bi nadarika, je ka cika wannan alwashin da kawa Allah, je ka cika wannan alƙawalin da kawa Allah. Kun ga ai tahiya ai itikafi cikin Kaaba ai ba dole ne ba ko? To amma tun da yayi wa Allah alƙawari, yanzu ya zama dole. Sai manzo Allah ce je ka yi ƙoƙari ka cika wannan alwashin da kawa Allah. Falau kana sawmu shartan, da azumi ya kasance sharadi ne cikin itikafi, lama saha itikafuhu fil layl, da azumi, da itikafin sa na dare bai inganta ba. Ana azumi cikin dare? Eh, to sai manzo Allah ce je ka cika wannan alwashin.
Je ka yi itikafi cikin dare ɗaya. To inda ko ba itikafi sai da azumi, mala ya ce to da ba a ce mai ya cika wannan alwashin ba. Li'annahu la siyama fihi, don babu azumi a cikin dare. Wali annahuma ibadatani munfasilatani, ya ce kuma saboda ai azumi da itikafi ibadodi ne guda biyu, kuma kowane zaman kansa yake. Kun gane ko? Fala yushtaratu li ihdahuma wujudul akhar, ba a shaddanta samuwar ɗaya ba da ɗaya, a ce ɗaya bai tabbatuwa sai an yi ɗaya. Ba a shaddanta cewa itikafi bai tabbatuwa ba sai da azumi, ko a ce a'a azumi bai tabbatuwa sai da itikafi. A'a, kowane zaman kansa yake. Kun gane ko? Wannan matsala ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Galibin mutane sukan ɗauki cewa ba itikafi sai da azumi. Ya kai lokaci riga ya ko? To an ce lokaci yayi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala abin da muka ambata daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, Allah kuma ya ba mu ladar abin da muka karanta.